Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗinnan za mu yi maganganu waɗanda za su yi matuƙar ba ku mamaki, ko maganganun za su yi matuƙar ɗaga muku hankali. Kamar yadda wasu da suke ta cece ku ce, wasu kuma da suke ta Allah wadai akan al'amuran da suke gudana na yau da kullum. Shin menene yasa wasu da yawa suke ganin laifin wannan babban shehin malami wanda aka fi sani da Sheikh Isa Ali Pantami? Kuma menene dalilin da yasa wasu da yawa ba sa son shi, ba sa ƙaunar shi? Sai dai kuma wasu da yawa suna matuƙar son shi, suna da matuƙar ƙaunarsa, musamman ma idan aka yi waiwaye ta al'amuransa na yau da kullum. Wannan babban shehin malami ya sanu ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma akan ɓangaren wa'azi da yake yawan yi akan abubuwan da suka shafi rayuwa, wanda wa'azin wannan malami yana matuƙar burge mutane ta ɓangarorika daban-daban. Ta wani gefen ba za ka taɓa ji wannan malamin yana sukar wani ɗan Izala ko ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa ko ɗan Ahlus Sunna ko ɗan Tijjaniya ko dai ɗan wani ƙungiya daban ba. Ba za ka taɓa ji yana zaginsa ko yana Allah wadai da ɗabi'unsa ba. Kalmar da yake kira kawai Allah ya shirya, ko kuma Allah ya kawo zaman lafiya, ko dai ya kawo wata kalma wacce da ka jinta ka san da cewa ilimi ne yi magana da kansa. Sannan wannan malami ya sanu ta ɓangarurrukan wa'azuzzuka ta harshen Turanci da kuma harshen Larabci. Wasu da yawa suna yawan cewa menene yasa wannan malami ya sanu ta wannan gefen? Shin wace irin makaranta ya kuwa? To mutane da yawa, ya aka yi suka yi sakaki har wannan malami ya tara wannan ilimi ba tare da su sun tara ba? Shin wannan malami da me yake amfani? Shin ko da tsafi yake amfani ne, ko da ruhani, ko kuma yana amfani da wani gefe? Idan ka zauna kana mu'amala da shi, za ka san da cewa yana da baiwa ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma ta gefen wato harshen Turanci da kuma gefen harshen Larabci, wanda idan ya juya ma da Larabci baka isa ka ce mishi ya san wani harshe banda Larabci ba, kuma baka isa ka ce ba a cikin Larabawa aka haife shi ba. Haka zalika idan ya juya ma da Turanci baka isa ka ce ba a cikin Turawa aka haife shi ba. Kai, wannan malamin ba iya wannan yaruka yake ji ba, yana jin yarurruka daban-daban. Sai dai hakan ne yasa wannan jaruma ta kamu da matsanancin son wannan malami. Shin ya dace ta so shi ko bai dace ba? Ya dace ya aure ta ko bai dace ba? Ta dai ce za ta iya komai domin shi, kuma idan har bai aure ta ba za ta iya rasa rayuwarta, ko kuma za ta iya shiga wani hali idan har bai aure ta ba. Shin waɗannan kalamai ya dace ta furta ko ko bai dace ba? Shin wannan malami ya san da wannan abu ko ko bai sani ba? Shin wannan jaruma ta san da wannan abu ko bata sani ba? Mutane da yawa suna yawan maganganu akan hakan, kuma maganganunsu suna yawan yawo. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wayanda su ma suke so su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel domin su ma su sanu, a san su, a dinga neman kasuwancinsu, ko mu ce kayayyakin kasuwancinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa YouTube channel yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa, kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan comedy ko kuma ɗan fim, ko kuma yana da matuƙar amfani a gurin dukkan wani mawaƙi. Ku sani cewa YouTube channel yana da matuƙar isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma yana tura saƙo a dukkanin inda kake a faɗin duniya. Ta wannan gefen ne kaɗai za ka sanu, za a san ka a faɗin duniya, a dinga neman ka. Da haka ga wanda yake buƙatar za mu buɗe masa sabon YouTube channel domin ɗora shirye-shiryensa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sai dai dan Allah mutum ya sani, idan har ba wannan magana ce za ta sa ya kira mu ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje dai bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, sai dai ba mu da cikakken lokaci, sai dai ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance. Shin ya dace ya aure ta ko ko bai dace ba?